Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu bibiya ma wannan makaranta tamu mai albarka ta Alfasaha ICT Online. Barkamu da sake saduwa a wani bidiyon na daban. Ni na Ammar Abdulmumin Muhammad. ‘Yan uwa, wannan shine darasin mu ko kuma ci gaba da karatun mu a ɓangaren koyon karatun Alƙur'ani mai girma. Formation de l'apprentissage de la lecture coranique. Wannan shine darasin mu na 16, الدرس السادس عشر. Yau ma insha Allah mun ɗauke da wata sura ta daban. Dan uwa, idan kana bibi ma tashar mu ta YouTube, idan wani shine farkon ziyartar ka tashar ta mai albarka, ka yi ƙoƙari ka danna subscribe, ka danna alamar ƙararrawa ta yadda bidiyon mu na gaba insha Allah da zarar mun dora zai same ka. Yan uwa, yau insha Allah muna ɗauke da ainihin Suratul Adiyat, Suratul Adiyat. Yan uwa, kamar yadda muka saba, idan muka zo kowace sura muka ɗan yi bayani akan dalilin saukar wannan sura. Haƙiƙa ƙwarai da gaske Suratul Adiyat sura ce wadda ta sauka bayan saukar Suratul Asri. Sura ce kuma kamar yadda tabbata makkiya. A Suratul Adiyat, yan uwa, sura ce wadda take kwantar wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hankali. Me ya faru? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba'asa sariyatan ila hayyi Kanana au Kinana. Manzon Allah ya aika wata sariya, wasu mayaka, zuwa yankin wata ƙasa ko wani gari ko wani yanki da ake ce da shi na Kinana. Wannan yankin na Kinana, manzon Allah ya aika wata sariya ta zuwa yaƙi. To kash, wannan sariyar ko wannan rundunonin yaƙin sahabban da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aika a garin Kinana, sai aka ɗauki lokaci mai tsawo babu labarinsu, babu labarin shin an kashe su, babu labarin shin suna raye. Kaga hakan yasa manzon Allah hankalin shi ya tashi. Sai wasu munafukai suka suke cewa, ya manzon Allah, ai kawai wannan an kashe su duka kawai, qatalu jami'an. Kawai tun da ya zamanto an yi sama da watanni babu labarin su, to kawai an kashe su gaba ɗayan su ne yasa har yanzu ba mu samu labarin su ba. Suka ce wa annabi, da suna nan ba a kashe su gaba ɗayan su ba, ai da an samu labarin su. Da haka kawai tun da so ba a samu labarin su har zuwa yanzu, wannan ke nuna cewa ashe an kashe su gaba ɗaya, an hallaka su gaba ɗaya. Allah sai ya saukar Suratul Adiyat, yana faɗin kalla, ko ɗaya, wal adiyati dabhan, ma'ana alkhayl, rundunar wannan dawaki da manzan Allah ya aika, ga sunan suna nan tahe nan da kusa, ma'ana ga sunan tahe kusa da kusa, ba a kashe su ba. Sai manzan Allah sallallahu hankali shi ya kwanta akan wani albishir da Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi. Wannan shine dalilin saukar Suratul Adiyat a taƙaice kenan. Insha Allah za mu karanta wannan sura domin mu ji shi akwai buƙatar gyaran wasu kurakurai da muke da ko babu, insha Allah. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة العاديات. والعاديات ضبحا. والعاديات ضبحا. فالموريات قدحا. فالموريات قدحا. فالمغيرات صبحا. فالمغيرات صبحا. فأثرن به نقعا. فأثرن به نقعا. فوسطن به جمعا. فوسطن به جمعا. إن الإنسان لربه لكنود. إن الإنسان لربه لكنود. وإنه على ذلك لشهيد. وإنه على ذلك لشهيد. وإنه لحب الخير لشديد. وإنه لحب الخير لشديد. أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور.
أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور، وحصل ما في الصدور. إن ربهم بهم يومئذ لخبير. إن ربهم بهم يومئذ لخبير. Wannan ita ce Suratul Adiyat. Dan uwa, idan har yanzu baka ida gwanancewa ba, ka mai da bidiyon ba domin a ƙara karanta maka wannan sura domin ka gwanance ƙwarai da gaske. Dan uwa, wannan bidiyo kada ka bar ka, kada ka yi ƙoƙarin yaɗa shi zuwa ga ƴan uwa domin su amfana. Na gode. Wannan bidiyo ya barka mana liking domin a ƙara mana ƙarfin gwiwa wajen inganta muku bidiyo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.